الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Laraba, wanda ya dace da 9 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1444 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 5 ga watan 10, shekara ta 2022 miladiya. Zama na 41 don ci gaba da karatun wannan littafi mai girma na Bulughul Marami, wallafar shehun malami a Sheikh Ahmad bin Ali bin Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin kitabus salati kuma babu tatawwu. Za mu tashi hadisin Ubayyu bin Ka'ab insha Allah. Malam ya ce wa an Ubayy bin Ka'ab radiyallahu an. An rawaito daga Ubayyu ɗan Ka'ab, Allah ya ƙara yadda da shi. Ƙala ice kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance yutiru, yana yin witiri bi sabbihisma rabbikal a'la, bi ma'ana yutiru ay yaqra'u fi witrihi ba'da qira'atil fatiha, yana karantawa a cikin witirinsa bayan karatun Fatiha a raka'a ta farko sabbihisma rabbikal a'la, yana karanta wannan sura wa qul ya ayyuhal kafirun, bi ma'ana a raka'a ta biyu kuma yana karanta qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad, a raka'a ta uku kuma yana karanta qul huwallahu ahad. Malam ya ce rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa zada, ya Imamun Nasa'i ya ƙara a ruwayarsa la yusallimu fi akhir, la yusallimu illa fi akhirihinna, baya sallama sai a ƙarshen raka'o'i guda uku ɗin. Wannan hadisi kai tsaye yana karantar da mu halaccin yin witiri da raka'o'i guda uku. Shi yasa ma aka lasafta mana a raka'o'i guda uku ga abin da yake karantawa. Raka'ar farko sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta uku kuma ya karanta qul huwa. To tambayar shine, yaya yake gabatar da su? Yana yin biyu ne yayi tahiya, sannan yayi ta uku ya tahiya ya sallama? Sai aka samu ziyada fi riwayatin Nasa'i, a ruwayar Imamun Nasa'i, cewa la yusallimu, baya sallama illa fi akhirihinna, sai a ƙarshen su, bi ma'ana baya sallama a tsakaninsu. To kamar yadda bayani ya gabata, annabi ya faɗa a hadisi kuma la tutiru bi thalasin, kar ku yi wutiri da raka'a uku, kar ku yi wutiri da raka'a uku. To kuma wannan hadisin yana nuna wutiri da raka'a uku. Malamai suka tattauna suka ce abin da ake nufi, kuma wasu ruwayoyin sun fito fili sun faɗa cewa kar ku yi wutiri da raka'a uku ku ringa yin sakaman sallar magariba. Malamai suka ce abin da duk ruwayar da aka karanta ma cewa annabi ya hana a yi wutiri da raka'a uku, yana nufin kar ka yi ta kamar sallar magariba, ka yi raka'a biyu, ka yi tahiya, sannan ka tashi ka ciko ta uku, ka yi tahiya, ka yi sallama. Wannan shine abin da annabi ya hana duk ruwayar da aka ce kar a yi wutiri da raka'a uku. Wannan ruwayoyin kuma da suke nuna halacci fa shine shi kuma za a yi da raka'a ukun, amma za ka haɗe ukun ne gaba ɗaya, sai a ƙarshe sannan za ka yi tahiya kai sallama. Shine kamar yadda yake a ƙarin wanda yake wajen Imamun Nasa'i, la yusallimu illa fi akhirihinna. Sannan wannan hadisin yana karantar da mu cewa wanda zai yi witiri da raka'a uku, to an so, mustahabbi ne ya karanta Ta farko, raka'a farko sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta uku kuma ya karanta qul huwa. Nace mustahabbi saboda karatun suran ma gaba ɗaya a sallar witiri da sallar da ba witiri ba ba wajibi ba ne. Idan ka ga dama zaka iya zuwa ka yi sallar ka kawai Fatiha kake karantawa ka yi ruku'i. Ina jin ana gane. To ballantana ita sallar witiri da ita kan kanta ma ba wajibi bace ba. To haka kuma ita ma karatun sura a cikinta ba wajibi ba ne, ballantana kuma a ce ma wajibi ne in za ka yi da raka'a uku sai ka karanta sabbih isma rabbikal a'la, sannan kuma ka biyo da qul ya ayyuhal kafirun, ka biyo da qul huwa. Kenan mustahabbi ne an su kamar yadda aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Malam ya ce wali Abi Dawud wa Tirmidhi. Haka Imamu Abu Dawud shi ma yana da ruwaya da shi da Tirmidhi irin wannan ruwaya ɗin, shine ya ce malam ya ce nahawhu, ai irin wannan hadisi ɗin an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda da ita. Wa fihi, a ruwayar Aisha, kullu suratin fi raka'atin, kowace sura a kowace akai kowace sura da aka lissafo sabbih isma rabbikal a'la, qul ya ayyuhal kafirun, yana karanta ta ne a raka'a ɗaya. Bi ma'ana a raka'ar farko zai karanta wato ainihin sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu qul ya ayyuhal kafirun. Uwar mu'minai tace wa fil akhirati, a ƙarshe kuma, bi ma'ana a raka'a ta uku kenan ko, sai karanta qul huwallahu ahad, sai karanta qul huwallahu ahad. Uwar mu'mine tace wal mu'awwizataini, da kuma al mu'awwizataini, al mu'awwizataini qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Abinda wannan ruwayar ta Aisha radiyallahu anha take cewa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantawa a witirinsa mai raka'a uku sabbih isma rabbikal a'la a raka'a farko, a raka'a ta biyu kuma sai ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta uku kuma sai ya karanta qul huwallahu ahad da kuma qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas a raka'a ta uku. Wannan hadisin kamar yadda malam ya faɗa ruwayar Imamu Tirmidhi ne, sai dai hadisin yana da matsala kamar haka. Imamu Tirmidhi da Imamu Abu Dawud sun yi ruwayar hadisin ne ta hanyar Ishaq bin Ibrahim bin Habib, shi kuma ya ruwaya daga Muhammad bin Salamat al-Harrani, shi kuma ya ruwaya daga Khusayf bin Abdurrahman al-Jazari, shi kuma ya ruwaya daga Abdul Aziz bin Jurayj, shi kuma Abdul Aziz bin Jurayj shi ya ruwaya daga Aisha radiyallahu anha. A wata ruwayar shi Abdul Aziz bin Jurayj cewa yayi sa'altu Aisha, na tambayi Aisha. A wata ruwayar kuma ta yi sa'alna Aisha ta radiyallahu anha. To daga cikin matsalar hadisin akwai inqita'i, shine shi Abdulaziz bin Jurayj da yake cewa ya tambayi Aisha wannan hadisin, malamai suka ce lam yasma' min Aisha, bai ji hadisi daga Aisha ba. Tunda ko bai ji hadisi daga Aisha ba, kaga hadisi hanyarsa ta tsinki. Ina jin an gane. Sannan malamai suka ce a cikin hadisin zaka ga Husayf bin Abdurrahman shi ya ruwayar hadisin daga Abdulaziz bin Jurayj. Shi ya ruwayar hadisin daga wa? Abdulaziz bin Jurayj. To wannan Husayf din, Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin At-Taqrib ya ce Husayf bisad al-muhmala, ya ce musaghar, kuma kar ka ƙara biyu a can. Husayf ice bisad al-muhmala, ice musaghar, kace Husayf, Karka ce Khasif, Khusayf ibn Abdurrahman al-Jazari sunansa kenan. Ice Abu Aun, alkunyarsa ita ce Abu Aun. Ice saduqun sayyi'ul hifz. Ice saduq, mutum ne mai gaskiya, amma sayyi'ul hifzi, ya sunansa, haddasa ba ta da kyau. Tun daga nan rawi ya fara samun matsala. Ina jin an gane. Sai kuma ice khalata bi ukharatin, ya kuma sami ikhtilati a ƙarshen rayuwarsa. Me ikhtilati? Shine rawi malamin hadisi ya samu rikicewar ƙwaƙwalwa, ya ringa karantar da hadisan Annabi ba daidai ba. To a ƙarshen rayuwarsa ya samu wannan matsala ɗin ta ikhtilat. An gane? To mun ya tabbata ilimi na hadisi, rawi idan ya sami ikhtilati, to ruwayoyinsa da aka yi lokacin da ya sami ikhtilati ba su da kyau, ba za a yi aiki da su ba. Wa'anda aka yi ruwaya daga gare shi kuma kan ya samu wannan matsala za a yi amfani da su. To kenan yanzu Khusayf da ya sami ikhtilati, yanzu kenan muna da abu aiki a gabanmu. Wannan hadisin na gabanmu da muke so mu ce bai inganta ba saboda Khusayf ya sami ikhtilati, yaushe aka yi ruwayar hadisin ne? Bayan ya sami ikhtilati, to ba za a yi aiki da shi ba. Kafin ikhtilati ne za a yi aiki da shi. To a nan wajen a Sheikh Mubarak Furi a cikin Tuhfatul Ahwazi sai yake cewa wanda ya ruwayar hadisin Muhammad bin Salama al-Harrani, ya yi ruwayar hadisin daga Khusayf, shine ɗalibin Khusayf da ya ruwaya a wajensa, ba amma san yaushe ya ruwayar hadisin daga wajensa ba, kafin samun ikhtilati ne ko bayan ya sami ikhtilati, wannan ma matsala ce, dole a ajiye hadisi. Ina jin an gane. To ba haka kaɗai suka ƙyale shi Khusayf ba, suka ƙala cewa Imam Ibn Hajar ice wa rumiya bil irja, kuma ma an jefe shi da yana da aƙida ta biɗa, ɗan biɗa ne, yana da aƙida ta murji'a. Allah ya sa ana gane. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce mutaribul hadis, ya ce kai hadisinsa ittirabi yayi yawa a ciki, nan ya ce kaza, nan ya ce kaza, cakuɗa zance a hadisinsa yayi yawa. Shi ma al-ittirab a hadisi yana sa a ƙi karɓar hadisin. A Jarir ike cewa kana Khusayf mutamakkinan fil irja'i yatakallamu fi, ice kai kafaffe ne fa a cikin aqida ta murji'a, na aqida ta yan bid'a ta murji'a, a tsaye ike kyam a cikinta ba da wasa ba. Abu Talib ice su'ila Ahmad an Attab bin Bashir, ice an tambayi Ahmad bin Hanbal dangane da wannan rawi din Attab bin Bashir, wai yaya wannan fashi ake ce da shi ilmu jarhi wa ta'dil. Malaman hadisi su ringa bayani, wane fa da kuke ganin sa maƙaryaci ne, in ya ce Annabi ya ce kar ku yadda. Wane da kuke ganin sa mutumin kirki ne, amma fa kwakwalwar da matsala, in ya faɗi hadisi shi ma kar ku karɓa. Ina jin ana ganewa. To sai aka zo aka tambayi Ahmad bin Hanbal dangane da wannan rawun Attab bin Bashir. Sai Imam Ahmad ya ce arju Allah ya kuna bihi ba'san ko ba'sun. Sai ce ba na jin Attab bin Bashir yana da wata matsala, ai rawi ne lafiya lau'iki, ayi ruwayar hadisi a wajensa. Sai ce rawa ahadisa nakhiratan munkara, ice sai dai fa yana da ruwayoyin hadisai wanda munkarai ne, rubabbun hadisai ne. Sai ce wa ma ara illa annaha min qibali Khusayf. Sai to kun ji inda yake da alaka da rawun hadisin mu Khusayf. Ice kuma ina ganin ruwayoyin da yake da su rubabbun nan fa a wajen Khusayf ya kwaso su. Ka gani dai kenan Khusayf dai akwai matsala ko? Ibn Ma'in yake cewa inna kunna najtanibu hadithahu. Ibn Ma'in ya ce mu fa muna kiyayar hadisan Khusayf, a Khusayf bin Abdurrahman, ya ce gaskiya ba ma rawaitar hadisinsa. To ga Ibn Khuzaima Ibn Khuzaima yake cewa la yuhtajju bi hadithihi, ai ba a hujja da hadisin Khusayf bin Abdurrahman al-Jazari. To kun ga kenan dai hadisi wannan ruwayar Aisha bata sha ba, ina jin an gane. Kenan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi a witiri raka'a ta ɗaya ya karanta sabbih isma rabbikal a'la, wannan ya tabbata a hadisin da muka karanta a baya. Raka'a ta biyu ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, ya tabbata a ruwayar da muka karanta a baya. Raka'a ta uku ya karanta qul huwa, ya tabbata a hadisin da muka karanta a baya. Me ƙarin hadisin Aisha radiyallahu anha shine yana ƙarawa da almu'awwizataini. To wannan bai inganta ba. Allah isa ana gane. To bai inganta ba yana nufin in kayi haramun ne? Ba haramun ba ne ba, zaka iya yi, amma dai bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wannan ruwayar da take gabanmu ta hanyar Aisha radiyallahu anha. Malam ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri, kuma an rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ice tabbas annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, qala, ya faɗa, ice autiru, ku dinga yin witiri qabla an tusbihu, kafin ku yi asubanci, bi ma'ana kafin alfijir ya bullo. Rawahu Muslim, ruwayar Imam Muslim ne. Wannan hadisin dalili ne da ike nuna hadisin gabansa yana da matsala. Menene hadisin gaban nasa? Mu karanta shi. Malam ya ce wa Ibn Hibban, haka kuma Imamu Ibn Hibban shi ma yana da ruwaya daga dai Abu Sa'id al-Khudri din. Annabi ya ce man adraka subha, duk wanda ya riski asbahi, bi ma'ana ya riski bullowar alfijir, walam yutir, bai yi witiri ba, fala witra la, to babu witiri a gare shi. Wannan hadisin me yake nuna mana? Lokacin fa witiri yana karewa ne da bullowar alfijir. An kwa gane? Eh? In alfijir ya bullo babu zancen me witiri, fala witra lahu. Wanda har ya bari alfijir ya bullo bai yi witiri ba, to fala witra lahu, babu zancen ya witiri. Dama mun karanta da ku a baya ai yaushe ake witiri ko a ruwayoyi guda biyu. Ɗaya ta ce mana witiri ana yin sa ne tsakanin sallar isha zuwa dab da bullowar alfijir. Sai kuma ruwayar Aisha da ta ce a tsakanin sallar isha da dab da bullowar alfijir babu wani lokaci da annabi bai taɓa yin sallar witiri ba. Akwai ran da ya a farko a lokaci, akwai ran da ya a tsakiya, akwai ran da kuma yayi a ƙarshen lokaci. To a nan gurin ake yin sallar witiri. Wannan ruwayar ta gabanmu sai take gaya mana duk wanda fa alfijir ya bullo bai yi witiri ba, to fala witra lahu, fala witra lahu. Muhammad bin Yahya yake cewa wannan hadisin yana nuna hadisin nan na gaba da za mu karanta yanzu yana da matsala. Shi ma ruwayar kuma Abu Sa'id din ne al-Khudri. Malam ya ce wa anhu, haka kuma dai daga Abu Sa'id al-Khudri din qala ici qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa, ice man nama anil witri, duk wanda ya bacci bai yi witiri ba, au nasiyahu, ko kuma idansa biyu amma sai ya manta, falyusalli idza asbaha, to yayi falyusalli ay falyusalli witrahu, ya sallaci witirinsa idza asbaha, idan asuba ta yi, au zakara, ko kuma idan ya tuna. Allah ya sa an gane bambanci. Idza asbaha, Idan asuba ta yi, in bacci ne ya ɗauke shi ko, saboda in bacci ya ɗauke shi ai kiran sallah asuba zai tashe shi ko, sai ya tashi firgigit sai ga ah, ashe ban yi witiri ba, to yayi witirinsa. Au zakara, shi kuma wannan mantawa yayi idansa biyu, wataƙila sai da alfijir ya bullo, ko amma idan da sallar asuba ko ma rana ta fito, sannan sai tuna au ban yi witiri ba, to annabi ya ce falyusalli, yayi witirinsa. A wannan hadisin rawahul khamsa, al khamsa ne suka yi ruwayar wannan hadisi din, illan nasa'i, in banda imamun nasa'i. Sai dai a cikin isnadin hadisin ba an ce al khamsa ne suka yi ruwayar hadisin ba, illan nasa'i, kenan dawa dawa, da Imamu Ahmad ko da Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi da man, an ce in banda nasa'i, Ibnu Majah. To yanzu muna da mutum huɗu da suke da hadisan, an gane? Idan ka koma hadisin a cikin Musnad na Imamu Ahmad, an gane, hadisi mai namba 11,000 da wani abu, za ka tarar a cikin ruwatu na hadisin akwai wani rawi da ake ce da shi Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Haka a wajen Imam Tirmidhi akwai wannan Abdurrahman bin Zaid bin Aslam a cikin ruwayarsa. Haka a wajen Imam Ibn Majah a ruwayarsa akwai Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Wannan rawi ɗin malamai suka ce da'ifi ne. Imam Ahmad bin Hanbal da Ibn al-Madini da Imam Nasa'i da shi kansa Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin At-Taqrib suka ce wannan rawun da'ifi ne. Wannan rawun da'ifi ne. To idan haka ne hadisi bai inganta ba ko? Hadisi bai inganta ba. Amma idan ka koma wajen Imam Abu Dawud sai kaga shi a cikin ruwayarsa babu wannan rawi da yake da matsala, Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, ta hanyar wani rawun aka yi ruwayar hadisin. Allah isa ana tare da ni. Imam Abu Dawud ya yi ruwayarsa da sanadin da babu wannan rawi ɗin da yake da matsala. Haka kuma in ka koma cikin sunan na Ad-Daraqutni, shi ma za ka tarar yana da hadisin da irin sanadin Imam Abu Dawud wanda babu wannan rawun mai matsala a ciki. Imamul Iraqi kuma ice sanaduhu sahih, sanadin hadisin a wajen Imam Ad-Daraqutni ya inganta. Allah ya sa an gane. Kenan hadisin abinda nake so mu fahimta, bai sha ba. Ruwayar Tirmizi kam ta haɗi, ruwayar Imam Ibn Majah bata sha ba, ruwayar a'a wato ainihin Imam Ahmad ita ma tana da matsala. Balma Ahmad Shakir cewa ya gaba ɗayan ruwayoyin wa'annan duk ba su da kyau. To amma ta wajen Imam Abu Dawud da kuma Imam Ad-Daraqutni, Imam al-Iraqi ya ce ta sun inganta ruwayoyin. Imam al-Hakim ma yana da ruwayar, amma ban koma ta Imam al-Hakim ba, ban ganta ba, ina jin an gane. Amma yana da ruwayar kuma malamai sun ce ya inganta, ta inganta ala sharɗi shaykhaini, a bisa sharaɗin Imam al-Bukhari da Muslim. To shikenan, mu koma kan hadisin. Idan hadisin ya inganta, hadisin sama yana cewa idan asuba ta yi baka yi wutiri ba, to mutum fala witira lahu. Wannan hadisin na ƙasa kuma yana gaya mana man nama anil witiri aw nasiyahu falyusalli idza asbaha aw zakara, yayi idan asuba ta yi. To wannan ne ya jawo tattaunawa tsakanin malamai, wai ya za a yi a haɗa hadisan guda biyu? A taƙaice malamai sai suka ce wancan hadisin na sama magana yake yi, wannan shine ra'ayin Imamu San'ani, wannan shine ra'ayin Imamu Shaukani, shine ra'ayin Imamu Al'a'imma Ibn Hazmin Az-Zahiri, wannan kuma shine ra'ayin wasu daga cikin sahabbai da zan ambata mana insha Allah, cewa Wancan hadisin yana magana ne akan wanda ya zauna da gangan da ganganci, ba bacci ya ba, ba mantawa ya ba, kaɗai yana wani abun ko yana ta sallar dare ya ƙi ya tsaya ya witiri. Bayan ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, idan ka ji tsoron asuba alfijir zai bullo, to ka yi witiri. Bai yi ba har alfijir ya bullo, to la witra lahu, ba shi da witiri. Ina jin an gane. Shine hadisin sama. Wannan hadisin kuma ai gashi nan da kanka kana gani, Annabi cewa yayi man nama anil witri aw nasiya, wanda ya bacci ko kuma ya manta. Allah isa ana tare da ni. To a nan wajen malamai suka ce hukuncin yayi daidai da hukuncin wanda ya bacci bai yi sallar farilla ba ko ya manta sallar farilla. Annabi ya ce ya wato ainihin rama ta lokacin da ya tuna. Allah isa ana tare da ni. Imamu Shaukani a cikin Nailul Autar ike cewa alhadisu ya dullu ala mashru'iyyati qada'il witri idza fata. Ice wannan hadisin yana karantar da mu shar'antuwa da halaccin rama witiri idan ya kubce ma. Yace wa qad zahaba ila zalika min as-sahabati, ice daga cikin sahabbai wanda suka tafi akan ra'ayin cewa ana rama witiri idan ya kubce akwai Ali bin Abi Talib, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Abdurrahman bin akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Abdullahi Ibn Umar, akwai Ubada bin Samit, akwai Amir bin Rabi'a, akwai Abu Darda da akwai Mu'az bin Jabal da Fadala ibn Abd da kuma Abdullahi bin Abbas. Duk wa'annan sahabbai suna da fahimtar cewa in wuturi ya kubce ma za ka iya ramawa. Haka Imamul Iraqi shi ma akan abin da ya tafi kenan. Shi isa na gaya mana ai Imamul Iraqi ne ma ice waccan ruwayar ta wajen Addara Qutni ta inganta ko? A cikin tabi'ai akwai Amr bin Shurahbil da Ubaida da Ibrahimun Nakha'i da Muhammad bin Muntashir da Abul Aliya da Hammad bin Abi Sulaiman. Daga cikin malamai wanda suke a imma ne akwai Sufyanu Sauri, Abu Hanifa da Imamul Auza'i da Malik da Shafi'i da Ahmad da Ishaq da Abu Ayyub, Sulaiman bin Dawud al-Hashimi da Abu Khaythama. Wannan duk ra'ayinsu ne cewa ana rama witiri idan ya kubci. Ina jin an gane. Wasu daga cikin fuqaha'u sun yi ƙoƙarin cewa a rama witiri ga wanda ya yi bacci ai kamar ma zai dace da ƙiyasi. In aka yi ƙiyasinsa akan a uzuri da aka ba wanda ya bacci bai wata sallar farilla ba ko ya manta. Ina jin an gane. To abin da zai baka mamaki, ana ƙoƙarin yin hujja da ƙiyasi kuma a cikin ra'ayin sai kaga hadda Imam Ibn Hazmin a ciki, shi ma yana da wannan ra'ayi ɗin. To amma shi bai hujja da ƙiyasi ba, kuma hadisin gabanmu ma ba da shi ya hujja ba. Ina jin an gane. Kamar yadda za mu karanta maganarsa. Kafin mu karanta maganarsa, yanzu wa'annan duk malaman a'imma sahabbai sun yadda za a rama witiri, to sai kuma suka yi saɓani, to yaushe za a rama? Yaushe za a rama? Wasu daga cikinsu suka ce za a rama ne bayan ɓullowar alfijir kafin a yi sallar asuba. Idan mutum ya bari aka yi sallar asuba bai rama ba, to ya haƙura, ta wuce shi. Wasu suka ce a'a, za a rama ne bayan sallar asuba. Wasu suka ce a'a, za a rama har rana in ta ɓullo har rabin yini za a iya rama. Wasu suka ce a'a, za a rama ne bayan sallar magriba kafin isha. Saboda me? Suka ce wutiri kam ai sallar dare ne. Wannan ra'ayin Imamul Auza'i ne.
Ice haka za a tura ta a bari sai rana ta faɗi dare yayi. To me isa baka bari a rama bayan sallar isha ba? Yace in kuma ta kai bayan sallar isha kai wannan ramo wutirin, kai wutirin ranar, ya zama kana da witirani fi laila kenan, wutiri guda biyu a dare ɗaya. Allah ya sa ana ganewa. Kai wasu ma suka ce kaga ba wani witirani fi laila, bayan sallar isha za a rama. Ai dai Allah ya san wannan ramuwa ce, wannan kuma ta yau ce. Ra'ayi na takwas a duk cikin ra'ayyukan shine abin da Imamu San'ani yake kai, shine abin da Imamu Shaukani yake kai, shine abin da Imamu Ibn Hazmin yake kai. Shine za ka rama lokacin da ka tuna, za ka rama lokacin da ka farka daga bacci. Kana farka daga bacci ka tuna, to sai ka rama. Ina jin an gane. Saboda haka su ba ruwansu, ko ma yaushe ne ka farka, ko yaushe ne ka tuna, za ka rama. A Imamu Shaukani sai yake cewa waqtarahu Ibn Hazmin, wannan ra'ayin Imam Ibn Hazmin shi ya zaɓa. Wastadalla bi umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam. To ga hujjar Imam Ibn Hazmin, ba kiyasi ba, ba kuma wannan hadisin na gaban mu ba. Me hujjarsa? Imam Shaukani a nan Nailul Awtar ya ce man nama salatin hadisin Annabi da ya ce man nama an salatihi aw nasiyaha, wannan lafazin Imam Shaukani ya kawo. Amma idan ka koma cikin littafin Al-Muhalla, in ka koma cikin littafin Al-Muhalla mujalladi na 2 mas'ala ta 305, zaka ga ba wannan lafazin shi kuma Imam Ibn Hazmin ya ambata ba. Da hadisin ne amma lafazin ya bambanta. Shi lafazin da ya ambata man nasiya salatan aw nama anha, man nasiya salatan, duk wanda ya manta wata sallah, a riƙe mun wannan gabar, wanda ya manta wata sallah aw nama anha, ko yayi bacci bai yi wannan sallar ba, bacci ya ɗauke shi, Annab sallallahu alaihi wasallam ya ce falyusalliha idza zakaraha, to ya sallace ta idan ya tuna. Sai Imamu Ibn Hazmin ya ce wa hadha umumun yadkhulu fihi kullu salati fardin aw nafilatin. Ice wannan lafazin hadisin gamamman zance ne da sallar nafila za ta shiga ciki, sallar farilla ma za ta shiga ciki. Dan Annabi cewa wanda ya bacci bai yi wata sallah ba, ko kuma ya manta wata sallah, kowace sallah ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ware ba. Ice to hadisin ya game baki ɗaya. To amma akwai sauran tambaya. Ai wannan hadisin man nasiya salatan aw nama anha, wanda yayi bacci bai wata sallah ba, ko kuma ya mante bai yi ta ba, sai Annabi ya ce falyusalliha idza zakaraha, ya sallace ta in ya tuna. Wannan kuma umarni ne, al'amru yaqtadi al-wujub, umarni yana hukunta wajabci. To kenan yanzu wanda ya manta bai yi wutiri ba ya bacci, ko kuma ya yi bacci bai wutiri ba, ko ya manta, in ya tuna wajibi ne kenan ya rama ta, tunda dai umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai Imam Ibn Hazm ya ce wa huwa fil fardi amru fardin, ice idan mantuwar da baccin a sallah ne ta farilla, to umarni ne na wajabci, dole karama. Ice wa fin nafli, a nafila kuma shi ma in ka koma lafazin a Muhalla za a ga ba haka lafazin yake ba. Imamu Shaukani kawai ya kawo shi ne da ma'ana. Ice amru nadbin, ice umarni ne idan kuma a sallah ne na nafila, shi kuma umarni ne na mustahabbanci, an so karama, ba dole ba ne ba. Sai a dai muhallar Imam Ibn Hazmin sai ya ce wa man ta'ammada tarkahu hatta dakhala al-fajr, ice amma wanda ya bar wutiri da gangar har alfijir ya shigo, ice fala yaqdiru ala qada'ihi abadan, to wannan kuma ba zai yiwu ya ce zai rama ba abadan, ta wuce shi.
To kaga kenan wannan gabar ta maganar Imam Ibn Hazmin ita ce wannan hadisin da muka karanta na farko, wannan ruwayar ta wato ainihin Abu Sa'id Al-Khudri, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce autiru qabla an tusbihu. Imam Ibn Hibban ya ce man adraka subha wa lam yutir fala witra la. To shi isa Imam Ibn Hazm ya ce wanda ya bari da gangan har alfijir ya bullo ba ya da wutiri, ba zancen ya amsa, la ya qadiru ala qada'in abadan, ba zai amsa, ba zai rama ba. Ina jin an gane. Shi kuma wannan hadisin na ƙasa shine abin da malamai suka yi hujja wajen halaccin aramawa ga wanda ya bacci ko kuma ya manta. Allah isa an gane gabar. Malam ya ce wa an Jabir radiyallahu an Jabir bin Abdullahi al-Ansari qala, ice qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ice tabbas annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce man khafa Allah ya ƙuma min akhirin laili, man duk wanda khafa ya ji tsoron Allah ya ƙuma ba zai iya tashi ba min akhirin laili a ƙarshen dare, falyutir awwalahu, to yayi wutirinsa a farkon dare. In kana jin tsoron bacci zai danne ka ka kasa tashi, to yi wutirinka kafin ka kwanta. Wa man tami'a, duk wanda kuma ya samu nutsuwa ai ya kuma cewa zai tashi akhirahu a ƙarshen dare, to falyutir akhiral laili, to yayi wutirinsa a ƙarshen dare. Fa inna salata akhiril laili mashhuda, fa inna salata akhiril laili, tabbas ita sallar ƙarshen dare, in ka kasa dare uku, kasan dare na farko, kaso na tsakiya, kaso na ƙarshe, to shine sallah in kai ta a wannan lokaci ita ce salata akhiril laili mashhudatun, mala'iku suna halartar ta. Mala'iku suna halartar wannan sallah din. Wa zalika afdal, kuma wannan shi yafi falala fiye da kayi ta a farkon dare ko kayi ta a tsakiyar dare. Rawahu Muslim, ruwari Imamu Muslim ne. Wannan hadisin kai tsaye yana nuna jinkirta sallar witiri shi yafi falala, a jinkirta ta a kai ta ƙarshen dare shi yafi falala. Amma in ba za ka iya tashi ba, kana jin tsoro, to ka yi ta a farkon dare saboda kar ka rasa alkhairin baki ɗaya. Malam ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, ruwa daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi da mahaifinsa Umar bin al-Khattab, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, qala ice idza tala al-fajr, idan al-fajr ya bullo, faqad dhahaba waqtu kulli salatin layli wal witri. Faqad tabbas in alfijir ya bullo, to tabbas zahaba waqtu kulli salatin layli, lokacin duk wata sallar dare kuma ya tafi. Maganar sallar dare yanzu kuma ta ƙare, an gane. Wal witri, da lokacin witiri shi ma ya ƙare, ya wuce. Fa autiru qabla tulu'il fajri, ku kafin bullowar alfijir. Rawahu Tirmidhi, ruwayar Imam Tirmidhi ne. Wannan kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana ne asalin lokacin sallar witiri gashi, amma har yanzu muna nan cewa man nama aw nasiya, shi kuma falyusalliha idza zakaraha, shi kuma zai sallata lokacin da ya tuna. Malam ya ce wa an Aisha ta radiyallahu anha, haka kuma an rawaito daga Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, qalat tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance yusalli duha, yana sallatar sallar duha arba'an, raka'a huɗu. Ku kalla, kana, ka riƙe wannan gabar, ya kasance yana kaza, kenan wannan ya nuna koyaushe yake ko ba koyaushe yake ba? Koyaushe yake yi.
Kana ya kasance yana kaza. Ina jin an gane. Na kasance musulmi ne ni. Wannan yana nufin wannan watan kai musulmi ne, wani watan ka fita. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli duha arba'an. Nabi tsira da aminci tabbata gare shi ya kasance yana sallata sallar duha raka'a huɗu. Wa yazidu ma sha Allahu, yana ƙarawa kuma abin da yaso, abin da Allah kai yaso. Ana ganewa? Rawahu Muslim, ruwayar Imam Muslim ne. Da wannan hadisin ne wasu suka makale cewa mafi ƙarancin adadin sallar duha raka'a nawa? Hudu. To amma kuma akwai a wasu ruwayoyin, ruwayar Imam Abu Huraira da waninsa, raka'atani, raka'a guda biyu. Ana yin raka'a, mafi ƙarancin raka'o'in sallar duha raka'a nawa? Biyu. Mafi yawanta abin da ya inganta a hadisi raka'a takwas. Ina jin an gane. To shikenan. Mun yadda da cewa kana ya kasance ɗabi'arsa ce ko? To ba hadisin Aisha ba ne? Malam ya ce kuma ruwayar Imam Muslim ko? Malam ya ce walahu, haka dai Imam Muslim ɗin kuma yana da ruwaya anha, daga dai Aisha ɗin radiyallahu anha. Su'ilat, an tambaye ta, hal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli duha? Aka ce wai kam annabi yana sallatar duha ne? Qalat, tace la, baya yi. Illa ayyaji min maghibihi, sai dai idan fa daga tafiya ya dawo. Ba dai mun ce kana koyaushe yake yi ba. Tace baya yi sai dai idan daga tafiya ya dawo. Wato malamai sun tattauna tattauna mai tsawo ya za a daidaita hadisan. Kai ba ma wannan hadisin kaɗai ba, mu ƙarasa karanta ruwayoyin. Walahu anha, kuma dai Imam Muslim ɗin yana da wata ruwayar dai daga Aisha ɗin radiyallahu anha, ta ce ma ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa ganin annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yusalli subhatad duha, yana sallata subha, a nan yana nufin salatar duha, subhatad duha, salatar duha. Tace ban taɓa ganin sa yana sallar duha ba qattu tunda nake, wa inni la usabbihuha, amma ni ina yi. To malamai, hadisi ruwayar Imam Muslim ko hadisi kuma daga Aisha. Yau da a ce wani sahabi ne ice annabi yana raka'a huɗu, wani sahabi ice ban taba ganin sa yayi ba, sai a ce kai ne baka sani ba, shi kuma ya sani. To ita kuma Aisha ce ita kadai ita ta faɗi wannan magana. Malamai suka ce kamar yadda Imamun Nawawi ya faɗa, ice Imamun Nawawi, an gane? Yawwa. Imamun Nawawi ya ce da shi da Imamul Baihaqi suka ce abin da Aisha radiyallahu anha take nufi cewa da aka tambaye ta annabi yana sallar duha, ta ce a'a. Da kuma wannan hadisi, wannan ruwayar dai ta Imam Muslim din da ta ce ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli subhata duha qattu, suka ce cewa da ta yi baya yi, abin da take korewa ai ma yudawamu alaiha, bai dawwama yana yin sallar duha ba, ba koyaushe yake yin sallar duha ba, wani lokaci yayi sai kuma wani lokaci ya ƙi. Ina jin an gane abin da hadisan suke nufi kenan. To idan haka ne, me yasa annabi wani lokaci yayi wani lokaci kuma ya ƙi? Musamman in kuka tuno ruwaya dai ta Aisha radiyallahu anha da ta ce annabi bai taɓa fara wata ibada bai dina. Shi in ya dumfari ibada to fa ba zai dina ba, saboda shi yana yin abin da ƙololuwar abin da Allah yake so ne. Ina jin an gane. To kuwa da kansa annabin sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwar aiki a wajen Allah shine wanda aka tabbata ana yi ko da kaɗan ne.
To ku annabi ba zai faɗi wannan ba kuma ya zo ya fara wani aikin alkhairi kuma ya daina, ba zai yiwu ba. To me isa ike yi wa sallar duha a sha ruwan tsuntsaye? Lallai ana buƙatar malamai su yi bayani ko don a samu wato ainihin daidaito tsakanin hadisan guda biyu. To idan ka koma cikin Alminhaj, sharhu Muslim, Imamun Nawawi sai ya ce Annab sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar duha wani lokaci saboda falalar sallar duha ɗin, wani lokaci kuma ya ƙi saboda yana tsoron kai ya dawwama akan yi a wajabtawa kuma mutane. Allah isa an gane. Ba mun yi irin wannan maganar da ku ba akan me? Akan yin jam'i a tahajjudi ko? Annabi ya fito rana ɗaya biyu, ya fito rana ta uku ma sai iki fitowa. Me dalili? Ya ce tsoro ike kar a wajabta wa mutane. To mu tsaya a wannan gabar, kan mu shiga zancen har inda zai rikita mu. Amma shi kansa maganar cewa a'a annabi yana jin tsoron a wajabta, akwai sauran zance. Suka ce wai kam annabi dai ba shi ya je ya karɓo sallah a sama ba ne, aka ba shi 50 ya dinga neman a rage, aka ringa ragewa, aka ringa ragewa har aka zo raka'a 5. Annabi Musa ya ce mar ka koma, ba za su iya ba. Na gwada banu Isra'ila na gane mutane ba su da mutunci, za ka yi ta musu bayani su ƙi wa Allah ɗa'a, ka je a rage ma. Yace a'a gaskiya ina jin kunyar Allah, na je na dawo, na je na dawo. Allah ya amfana haka. Sai Allah ya yi kira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ice ga ta nan guda 5 ce, kuma za mu dinga ba da ladan 50, ba ma canja magana. To ta yaya za Allah ya canja magana kuma sallah raka'a ƙwaya 5 ce kuma ya zo ya wajabta wata ta zama 6? Suka ce kai akwai sauran tattaunawa. To mu tsaya a iya nan ko? Malam ya ce wa an Zaid bin Arqam, ruwa daga Zaid bin Arqam radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi. Wato wannan ne zai nuna ma wautar wanda ya zo ilimi yana wankan gefe. Kai wani ma wankan gefen baya yi, bai ma zo bakin ruwan ba, amma kuma wai a Facebook, tunda Facebook ya ba kowa damar yin rashin mutunci, shi zai zagi malam wani, ya ce malam wani bai iya ba, malam wani bai yi daidai ba. In ka zo ka ritsa shi ka ce yi mana alwalar manzan Allah, kuma duk abin da kai sai ka gaya mana a ina annabi ya yi haka ko ya ce a yi haka, ba zai iya ba. Amma kuma shi ne zai zauna yana ɗaga waccan malaman ya sauke wa'ancan, daidai ido ce wannan ya daidai, ya zama alƙali na malam. Saboda Facebook ya ba shi dama, yana buɗewa za a ce what is in your mind, sai ka faɗi abin da yake zuciyarka. Allah ya sawaƙi. Malam ya ce wa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu, ruwa daga Zaid bin Arqam, ko na yi tsallake? Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, ya ce tabbas annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce salatul awwabina, sallar al'awwabin. Suwaye al'awwabin? A jam'i ne na al'awwab. Al'awwabun jam'i ne na al'awwab. Waye to al'awwab? Ay arraja'u ila Allah ta'ala bi tarki zunubi wa fi'lil khairati, wanda yake da yawan komawa ga Allah ta hanyar barin zunubai da riko da ayyukan alkhairi. Wannan shine awwab. Ina jin an gane. To annabi ya ce salatul awwabina, sallar mutanen da suke barin zunubai su koma su riƙe bautar Allah, hina tarmidul fisal, ita ce sallar da ake yin ta hina lokacin da tarmidu, tarmidu ay tataharraqu, lokacin da suke ƙonewa. Suwa alfisal? Alfisal jam'i ne na alfasil. Alfasil ɗan raƙumi kenan wanda an raba shi da uwarsa. To wannan raba shi da uwar tasa aka ne shi za ake ce da shi fasil, kamar ka ce rababbe.
Wanda aka raba shi da uwarsa. To alfasil da yawa sai a ce da su alfisal. To me annabi yake nufi da hina tarmidul fisalu? Lokacin da wa'annan ƴaƴan raƙuman suke ƙonewa, lokacin da rana take fitowa, lokacin duha ta yi zafi, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu ne a Makka da Madina, wajen da sahara ne, ina ja an gane, ana da zafin rana kuma wajen yashi ne. Saboda haka yashin nan yana ɗaukan zafi, sai ka ga wannan ƴaƴan raƙuman yana ƙona musu ƙafa, suna ɗaɗɗaga ƙafarsu lokacin duha kenan. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul awwabina, sallar masu yawan komawa ga Allah ta hanyar barin zunubai da riko da bautar Allah, ita ce hina tarmidul fisalu, lokacin da 'ya'yan raƙuma ɗin nan suke ƙonewa. Wannan annabi yana nuna mana falala da girman sallar duha. Sannan annabi yana nuna mana yaushe ake yin sallar duha: lokacin da rana ta ɓullo ko ta fara zafi, kafin rana ta yi zawali, lokacin ake yin sallar duha. Wannan hadisin rawahu Tirmidhi, ruwayar Imam Tirmidhi ne, Allah ya masa rahama. Malam ya ce wa an Anas radiyallahu an, ruwaya daga Anas, Allah ya ƙara yadda da shi, ƙala ici ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce man sallar duha, duk wanda ya sallaci sallar duha, 12 rak'atan, 12 raka'a, raka'a 12, bana Allahu lahu qasran fil janna, Allah zai gina masa qasr. Alqasru irin gidan sarauta ɗin nan, tafkeken gida, gidan sarauta, an gane, inda mai gidan ma sai ai shekara kaman 13 bai je wani waje ba a gidan. To shine alqasr. To Allah bana Allahu lahu qasran fil janna, Allah zai gina mar irin wannan gida din a aljanna. Amma idan za ku iya tunawa, hadisin farko da muka karanta a cikin magana akan sallar duha, na ce mana mafi ƙarancin ta raka'a nawa? Mafi karanci biyu, mafi yawa takwas. Amma in za ku iya tana, sai na ce abin da ya inganta a hadisi ko. To wannan hadisin rawahu Tirmidhi wastaghrabahu, ruwayar Imam Tirmidhi ne, ya ce kuma hadisi ne gharib. Yace wannan hadha hadisun gharibun la na'rifuhu illa min hadha alwajh, ya ce wannan hadisin gaskiya ba mu san shi ba. Al-Hafiz Ibn Hajar mai littafin Bulugul Marami kuwa cewa ya ma da'if, hadisin bai inganta ba. Kun ga kenan raka'a 12 bata yi me ba, bata wuce ba. To amma in wani ya zo ya raka'a 12 fa, za mu ce bata yi ba? Eh, saboda me? Ba za mu ce ba ta yi ba ko? To saboda me? Dama nafila ce, ita kuma nafila za ka yi yadda ka ga dama. Anya.
Ina ya gani 12 inda wani ya ga ya ba
Eh, bi ma'ana shi dai yanzu ya yi raka'a 12, ba magana ce mun tsira shi ya faɗa inda ya gani ba, mu aka zo mu yi hukunci, ta yi ko ba ta yi ba. Ta yi amma ba ta kai wancan falala ba, ya zai fi ka adadi kuma? A'a, ba cewa yayi mafi karanci ba, abin da aka ga annabi yayi mafi karanci an samu ruwaya raka'a biyu, mafi yawa an samu yayi raka'a takwas. Annabi bai faɗa da ya ce in an haure wannan an yi laifi ba. Jazakallahu khairan. Wannan dalili ne na farko, amma abin mamaki ga hujja nan a gaban ku. Aisha radiyallahu anha tace kana yusalli duha arba'an wa yazidu ma sha Allah. Yana raka'a huɗu kuma ya ƙara abin da Allah ya so ya ƙara. Ina jin an gane, kaga ba a faɗi iyaka ba. Sannan za ku ƙara koma ku makalewa hadisin salatul laili wan nahari mathna mathna, sai dai wani zai ce a salatul laili wan nahari, wannan wan naharin kai fa a nan kace malamai sun ce bata inganta ba. Ina jin an gane. To kenan in mun tarar wani yana yin sama da takwas, Ba za mu hana shi ba ko ba za mu ce kuma sallarsa ba ta yi. Ana ganewa? Malam ya ce wa an Aisha radiyallahu anha, an rawaito daga uwar muminai Allah ya ƙara yadda da ita. Qalat tace dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baiti, tace annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya shigo gidana, fa sallar duha. Kalli tace baiti, kenan annabi gidansa ɗaya ko kuma kowa da gidanta? Kowa da gidanta ko? Sai dai amma a iya haɗa katanga ko? Kai akwai matan da ma za ka ce an haɗa kaman suru haka, amma dai kowa gidanta daban. To wannan yana nufin duk wanda zai auri mace sama da ɗaya haramun ne ya haɗa su? A saboda haka wata ta zo ta riƙe waya annabi ai gidansa daban-daban ne, mu ma dole ya raba mu. A'a, annabi dai ya raba kuma bai ce sai an raba ba, baya cikin sharaɗin ƙara aure sai ka raba musu gida. Wannan kuma maganar a raba gida ko a haɗa gida, maza kala-kala ne, kowa akwai abin da ya fi so. Wani ya fi so ya haɗa su, in ka tambaye shi kuma zai kama hujjojinsa, ya ce ai na raba su za a raba mun kan ƴaƴa, ƴaƴan can gidan da na can gidan ba su saba ba, amma suna guri ɗaya kaza, sannan kuma in ina nan gidan in a raba suke hankali na ba a kwance yake ba, ban san wainar da ake soyawa ba a can wajen, ta gero ce ko ta wake, oho. Ina jin an gane. Shi kuma wani zai ce ma a'a gaskiya haɗa raba su nake sanyi, saboda me? Yace saboda an fi samun saukin fitina, wannan ba za ta sa ido akan me kai waccan ba, satan kwanan kama akan kai.
To amma malam, to wata ran dai a haɗe suke, wata ran kuma aka raba su kenan matan annabi. Saboda ni na ji wani hadisi da kuma yana ɗan shiga ɗakunan su bayan la'asar.
A'a. A wannan shiga ɗakunan su ai baya nufin tare suke.
Sai dai suka da Nana Aisha da wata suka haɗe har suka yi mitin dan me aka fi daɗewa a ɗaki.
Wannan duk baya nuna gidajensu ɗaya, sun haɗa kai da ita da Hafsa da waye an yi wa Zainab bintu Jahash maƙarƙashiya, duk wannan baya nuna gidansu ɗaya, duk baya nuna gidansu ɗaya.
Eh.
Aya ma ta nuna gidajen annabi ba ɗaya ba ne. La tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidajen annabi. Yau an gane, an gane gabar. Ina jin dai baka ma ya auren fara ba ku ballantana ka karu yasa ka ƙi ka gane.
Ya iya yiwuwa ma malam kaga bambancin tsarin gidajen na da da na yanzu ba iri ɗaya ba.
E duk da wannan ma, duk da wannan ma,
Ba lallai a ce.
ai a shugabanni da suka yi ƙoƙarin shigo da gidajen annabi a haɗe su a cikin masallaci, Sa'id ibn al-Musayyab shi ko waninsa ya ce ni da ban so a haɗe ba, a bar gidan annabi yanda yake, mutane su zo su ga inda annabinsu ya rayu, saboda su san duniya ba gurin zama ba ne, kuma annabi bai tsaya ya miƙe ƙafa a duniya, su zo su ga inda ya rayu. Mun fa karanta da ku a nan fa, in annabi yana ƙiyamun laili, in fa zai sujjada sai ya taɓa Aisha ta janye ƙafarta, saboda ƙanƙantar ɗakin, babu gurin da zai yi sallah. Kar fa ga zaci wai furnitures ne da gado da kushin suka tare wajen, babu komai a ɗaki, amma sai ya taɓa ta ta janye ƙafa, sannan zai sa goshinsa a ƙasa, sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha qalat tace dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baiti, tace annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya shigo ɗaki, ya shigo gidana, fa sallar duha, sai ya sallaci sallar duha. Kun ga wannan ya ƙara nuna mana maganar da su Imamun Nawawi suka faɗa cewa ban taɓa ganin sa ba, ba ta nufin wai kwata-kwata, bi ma'ana ba koyaushe ike ba, bi ma'ana ni ban gan shi ya dawwama a kai ba, sai dai wani lokaci wani lokaci. Ta ce na gan shi ya zo ya sallaci thamaniya raka'at, raka'a takwas, sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Ibnu Hibban, riwayar Imam Ibnu Hibban ne fi sahihihi, a cikin sahihinsa sahihu Ibnu Hibban. ‘Yan uwa, daga cikin Falala ta sallar duha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane yini, a hadisi ya ce kowane yini a gaɓoɓin jikin ɗan adam 300 da wani abu ana jiran sa ya fitarwa da kowace gaba sadaka. Malamai suka ce to sallar duha tana tsaya ma a matsayin sadakar gaban nan gabaki ɗayansu. Kana yin sallar duha to kowace ka fita, kowace gaba ka fitan mata da sadakarta. Abinda na faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.